Assalamu alaikum masu kallon, barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri namu na jaruman wasanni. A yau shirin jaruman wasanni ya yi kamun da yake mafarkin yi da daɗewa wanda bai taɓa yi ba. Ya kama babban kifi wanda duk wanda ya san ƙwallon polo a Najeriya ya san Muhammadu Babangida, mai tim ɗin El Amin, wanda duk yake kallon wasan polo na san yana da labarin wannan. To a yau wannan fili ya yi tattaki ya zo don yin hira da shi, mu ji abubuwa na ban mamaki da ya tattara. Ku biyo mu cikin shirin don jin abubuwan da yake mu tattauna. Jaruminmu na yau, masu kallon mu, kamar yadda na gaya muku, ga ni ga Yallaɓai. Yallaɓai, ka kalli masu kallon mu ka gabatar da kanka.
To alhamdulillah, sunana Alhaji Muhammad Badamasi Babangida, shugaban club na El Amin Polo Team.
Mu zan so masu kallon mu, dan ni tun ina ɗan ƙarami nake zuwa kallon ka a Murtala Square da sauransu. Yallaɓai, wane irin yaushe ka fara shi wannan wasan?
Na daɗe da fara wannan wasan, ina ji tun muna Lagos a lokacin 1992 na fara wasan polo. Daga nan 1995 sai na kafa El Amin Polo Team. To tun lokacin muna wasa daga Kaduna. Kaduna ne club ɗinmu, kuma na tara yara masu ƙoƙari dai wurin wasan, su Bello Buba, su Ɗangaye, ana ce mashi Ɗangaye, sunan shi Ibrahim Muhammad, da wa'insu dai da suke ta taimaka mana a fannin wasan.
Gaskiya ne. Daga zuwa na ma falon, ina zuwa na yi ci karo da abubuwa da yawa wanda ba kowane jarumi ba ne ya tattara su, wanda kuma su ne shaida na cewa mutum jarumi ne ko da ya bar ma shi kanshi filin abu nan. Wannan shi kanshi wannan zan fara tambaya. Ina so masu kallon mu san da ganin shi shekarun sun tura. Ina so ka ba masu kallon
To wannan shine ake ce ma Georgian Cup. Shine ya ajiye tarihi a Nigeria Polo Federation kusan shekara kusan 200 da ake gasan cin wannan kofin. To El Amin yanzu mun ci kofin nan kusan sau 12. Mun fara a yadda na ce 1995 zuwa yau kusan shekara 20 kenan. A cikin shekara 20 mun ci kofin nan sau 12.
Gaskiya ne, wannan ba ƙaramar nasara
A ba ƙaramar nasara ba ce. Mun daɗe muna nema dama, da muka fara Allah bai bamu nasara ba, kusan shekara 4 muna ta yi, yau a kada mu, gobe a kada mu, haka har lokacin da Allah ya bamu nasara. Tun lokacin kuma ba mu saki kofin ba.
Aka yi ta cin shi.
Eh, ba mu saki kofin ba.
Wannan masu kallon, wannan dalili ne yasa muka samu wannan kofin a nan. Da inda an ci shi ba za a same shi a nan ba.
Haka ne.
Gaskiya ne. Shi wannan wasan da kake yi, kai ne kake ka taɓa wakiltan ƙasa Najeriya a wannan wasan?
Eh, ina ji Allah ya bamu dama kusan su biyu yanzu. Mun je Malaysia da team na Nigeria Polo Federation, mun yi wasa a can, kuma mun je Dubai da team na El Amin da aka gayyace mu wasa a can Dubai.
Wane irin nasarori ne aka samu daga farawanka wannan wasan zuwa yanzu?
Alhamdulillah, yadda na ce da muka fara gaskiya ba mu yi nasara ba sosai. Dama ni na tsaya na yi tunani, na ce ina da sha'awan hawan doki, ina da sha'awan polon, amma ina son in tabbatar na samu 'yan wasa da suka san kan wasan, da suka ƙware a wurin wasan, nagartattu da za mu yi wasan tare. So wannan kaɗai ya ɗauke ni kusan shekara 4 ina gina team ɗin a hankali, a hankali, a hankali har muka kai ga nasara. To shine babban burin mu dama, mu ci wannan kofin. Sai muka ci shi sau ɗaya, tun lokacin kuma ya zo ya zama kusan sau 11.
Menene ya sa ka samu ƙarfin gwiwa na shi ƙirƙirar kan shi team ɗin El Amin ɗin?
Me dalili? Tun da nike yaro, yadda na yi bayani ɗazu, ina da sha'awa polo. Sai kawuna marigayi Sanata Idris Ibrahim, koyaushe muke hutu sai ya ɗauke mu da ni da yaransa.
Mu je filin polo. Daga nan a hankali a hankali ya fara nuna mana yadda ake wasan, ya fara nuna mana irin abubuwan da ya kamata mu kiyaye da cikin wasan da sauransu haka. Sai ya fara ba da shawarwari yadda za a gina team ɗin. To shi Ibrahim Muhammad dama yana wasa da shi, ya taɓa wasa da shi a baya. Sai ya ce to ka gan irin wannan yaron ya kamata ka ɗauke shi saboda yana da ƙwarjini, yana da ƙarfin wasan da sauransu haka. Kuma kamar dai bai da wani abin yi. So in ma ka taimaka ka gan ka rage wa kanka problem, ka rage wa community ɗin problem da sauransu haka. Sai na ɗauke shi. Yanzu muna tare da shi kusan shekara 10, no, shekara 20 yanzu. Shi Ibrahim Muhammad.
Gaskiya an daɗe.
An cire shi daga irin zaman banzan nan.
Eh.
Gashi kuma Allah yau ya yi an san shi ko ina a harkan polo.
Gaskiya ne. Wane irin kira kake da shi ga yara, musamman matasa Wanda suke da sha'awan polo?
Da suke da sha'awan polo? Na'am.
So na ga kaman wasan ba wasa ne da kowa zai iya abun nan ba.
Eh, gaskiya ne. Shawaran da zan ba su shine na ɗaya su zama suna da haƙuri. Saboda haƙurin nan ne shine zai kai su ga samun wani owner da zai kula da su, da zai ɗauke su, su zauna da shi ko su yi mai aiki kuma su zo suna mai polo. Daga nan kuma za su samu wani canjin a harkar rayuwarsu. Saboda yawanci abin da muka kula da shi is yaran da muke ɗauka muna wasa da su ba sa tsaya su gama makaranta. To mu kuma kullum muna nuna musu cewa lallai fa wannan makarantar sai an yi shi. Polon nan ba kullum ne za a ce ana polon nan ba, amma ya kamata ka yi wani abu da rayuwanka.
Gaskiya ne.
So su yi haƙuri su ci gaba da makaranta amma su nuna sha'awansu, su nuna ƙoƙarinsu wurin wasan polo. Ta haka mutane za su kula da su. In sun fara ɗaukan wasa haka dai suna zuwa wurare ana ganin su, akwai owner da zai fito ya ce a kai ina sha'awan wasa da yaron nan bari in fara contract da shi.
Gaskiya ne. Eh. Eh.
To haka muke yanzu.
Na san masu kallon mu za su so tunda suna yawan ji ana cewa ka ci kofi kaza, ka ci kofi kaza, kuma gashi yanda na zo na gaggansu.
Eh.
Zan so kaɗan ba su wani ɗan waiwaye zan ce abubuwan da nasarorin da ka samu tun daga lokacin da ka fara ake cin ake kada kai a wasan har zuwa yanzu lokacin da shi kanshi club ɗin El-Amin yake zama kamar zakara a Najeriya gaba ɗaya.
To. Eh, na'am. Na'am. Okay. To alhamdulillah yadda na ce yanzu na yi kusan shekara 20 ina wasan da team na El Amin.
Eh. Eh.
A wannan shekara 20 mun yi wasanni a wurare daban daban. Mun yi wasa a Jos.
Eh.
Akwai wani kofi a can ana ce mashi Nasco Cup. Nan kuma mun yi nasara. Mun yi wasa a Lagos a babban kofinsu shine Maje Kudumi Cup.
Eh. Eh.
Shine da wani babban mutum da a Lagos a lokacin. Mun ci wannan. Muka zo kuma a Kano, a Emir of Katsina Cup kenan shine babban kofinsu a can.
Eh. Eh.
Mun ci wannan kusan sau 11 ko sau 10 haka dai.
Tarƙashi.
Daga nan muna ɗan wasanni a Abuja amma ba ko da yaushe ba ne because a lokacin ba su samu fili dai mai kyau yadda ya kamata ba wanda za a yi wasa sosai a wurin.
Eh. Eh. Eh, wanda za a yi wasan ba. Eh.
Mun je Bauchi, mun je Katsina. So kusan club kusan guda takwas El Amin sun je sun yi wasanni a wurin. Kuma alhamdulillah duk manyan kofunan su dai na wayannan jihohin El Amin ta yi nasara ta ci shi amma wai wurin lashewa kuma amma yanzu wanda muke alfahari da shi shine wannan kofin.
Wajen lashewa, eh. Wannan dai, eh, gaskiya ne.
Shine Georgian Cup ɗin. Kowa da yake ɗan wasan polo sha'awan shi shine ya ci, ya yi nasara ya ci wannan kofin.
Eh, ya samu ya ci wannan, eh, gaskiya ne.
Eh, to alhamdulillah to shi muke riƙe da shi yanzu kusan shekara 11.
Wasa ne ka taɓa zuwa ka ji ɗarɗar akan wasan, wasan da kake da buri a ce ka lashe wasan, ka je wurin kuma wani wasa ne wannan wanda ka ɗauke shi da wannan muhimmancin sosai?
Ka san yadda na ce mun fara 1995 ko?
Eh.
To daga 1995 zuwa 1999 muna ta samun matsala wurin yin nasara a kofunan da muka shiga.
Eh. Eh, eh.
Kullum mu shiga a kada mu haka dai. Har zuwa 1995 da zan iya cewa yau in mun tsaya mun duba shine wasan da ya canza nasaran El-Amin.
Eh. Eh. Eh.
To shine zan ce lallai hankali na da na shiga fili ya tashi ƙwarai da gaske. Ina ta jin ɗarɗar ɗin nan yadda ka yi bayani.
Hawa ne.
To kafin ma mu shiga fili, wasa ne da ko'ina a Kaduna a lokacin kowa hankalin shi ya tashi saboda wayanda za mu kara da su sun daɗe su ma suna mai zafi ne ƙwarai da gaske, kuma su suna da tarihin cewa kullum suna cin kofin.
Eh. Eh, wasan dai wasa mai zafi ne. Eh. Eh.
To daga nan sai muka ce to mu ma bari mu gwada mu ga yadda za mu yi nasara. Aka shiga fili, masu kallo sun cika ko'ina.
Eh.
To muna nan dai Allah ya ba mu nasara muka tashi, I think kusan 11-3 ne a lokacin.
Eh.
Mun ci goal 11 su kuma suna da uku.
Kuka ci sha, eh, suka ci uku, eh.
Mm. To tun lokacin sai muka samu nasara ƙwarai sai ta ɗaure.
Sai nasaran ta ɗore, gaskiya ne, gaskiya ne.
Mm.
A to yallaɓai sir, a tafiye-tafiyen da ka yi, ka fiffita waje buga wasan polo ɗin nan.
Mm. Yeah.
Wace ƙasa ce ka je wasan ka samu wasu ƙalubale haka akan wasanka?
Zan ce wurare guda biyu ƙila da Dubai ɗin da Malaysia da muka je.
Eh.
Saboda a gaskiya da muka je sun nuna mana cewa kamar abin da ma muke a nan, wasan da muke a nan ba shi ne ya kamata muna yi a level na international competition.
A yi ba. Eh.
To a hankali dai suka ba mu coaching yadda za mu canza tactics ɗinmu da sauransu har muka samu dai muka shiga wasan.
Eh.
To ba mu yi nasara ba. Wasa uku da muka yi cin mu aka yi duka, duka gaba ɗaya.
Assalamu.
To amma ya ba mu wani experience dai da muka dawo gida da shi muka fara ɗan sawa cikin wasannin mu, mun ɗan koyi waƴansu abubuwa haka dai.
Gaskiya ne. Eh. Aƙalla kun koyi wani dabaru, eh. Gaskiya ne.
Mm.
Zan zo ɓangaren a wane irin abinci ne abincin da ka fi so?
Mm.
Dan na san mutane da yawa saboda kai madubi ne.
Ni ai ban da matsala wurin abinci. Allah ya mun wannan sauƙin duk abin da aka shirya zan ci.
Okay.
Ban da wani preference in ce a to bana cin wannan, bana cin wannan.
Eh.
Ko ma me aka shirya in dai da daɗi zan ci.
Eh. Ko da tuwo ne miyan kuka.
Eh, ko da tuwo ne zan ci.
Gaskiya ni dai yallaɓai sir bana cin tuwo miyan kuka.
Eh. A'a ba ni dai ko tuwon ne ma zan ci. Ba wani problem.
Gaskiya ne. Okay. Shi wannan wasan dawakan na ƙwallon dawakai, kowane irin doki ne za a iya hawa a yi da shi tunda na ga dokunan ma kala kala ne?
Eh. Haka ne.
Eh.
Yanzu muna da kusan guda kala uku da ake amfani da su yanzu a Nigeria Polo Federation a harkar polo.
Eh.
Na ɗaya akwai locals wanda muke cewa locals ɗan arewa kenan.
Eh, eh.
Na biyu akwai irin Sudanese horses ɗin nan da ake kawo yawanci daga Chad, daga Sudan da waƴansu wurare haka a ƙasan Afirka.
Eh. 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 Afirka, eh.
And then sai kuma manyan dawakin su ne Argentina da ake kawo daga ƙasa Argentina.
Eh.
To su ne yawanci yanzu ake an fi amfani da su saboda tun can yawa nan ne tushen polo kuma ana shigowa da su already yawanci an riga an ba su training, sun san abin da ake buƙata da su, so ba su da kuma wani matsala dai wurin wasan.
Tunda dama Argentina ita ce tushen abun, eh. Gaskiya ne. Eh. Eh.
To irin dawakin kenan kala uku da ake amfani da su yanzu a Najeriya.
Eh. Kenan a shi a team ɗin El-Amin in na lura an fi amfani da Argentina kenan.
Eh. Eh, a yanzu haka yanzu abin da muke amfani da shi yanzu saboda yadda competition ɗin wasan ya zama muna fita wurare daban-daban muna wasa, kuma a nan ma locally akwai teams kamar na Adamu Ata haka, Fifth Chukker da su ma suna amfani da manyan dawaki.
Eh. Eh. Eh, na duniya, eh, tunda kuna fita. Eh. Eh. Eh.
So in za ka je ka kara da su dole kai ma kana da manyan dawaki, in ba haka ba ka gan ba za ka yi nasara ba sosai.
Eh. Kai ma ka shirya. Eh. Duk iya wasan ka zai zama akwai naƙasu.
Eh.
A to Ina zuwa kallon wasannin ku.
Na'am.
Ina ganin jajayen fata da yawa a wurin. Ya kuke yi wajen gayyatan su wajen shigowa cikin harkar wasannin su buga kuma su tafi?
Eh to, wannan Alhamdulillah yawanci mun san su ko mun san wani da ya san su, kuma za mu ɗauke su haya su shigo.
Eh, eh. Ok, haya ake ɗaukan su.
Haya ake ɗaukan su, su shigo su yi sati ɗaya, kwana 10, su yi mana wasa.
Ok.
To a ciki akwai contract da za a yi saboda Turawa ne, suna da nasu ƙa'idojin dai daga can, yauwa.
Eh. Tsaro, eh, tsari, eh.
Sai ayi contract ɗin, in sun yarda sai su shigo su yi mana wasa iya abin da muke buƙata da su. In an gama sai su koma ƙasarsu.
Idan misali na san yanzu a bakin talabijin mutane da yawa da ma musamman yara za su ce to wannan tim ɗin El-Amin ɗin ya za su yi in suna so za su shiga.
Mm. Na'am.
Akwai ƙofa ne ta kowa zai iya zama ɗan El-Amin?
Shiga babban team na El-Amin yanzu da wahala saboda already mu uku ne, da ni da Bello Buba da Ibrahim Muhammad.
Eh, eh, eh,
A yawanci in za mu shiga babban wasa sai mu gayyato wani bature dai daga Argentina yawanci ya zo ya cika mana ya zama na huɗu.
eh, daga waje. Na huɗu.
A shi ne babban team ɗin. Amma abin da muke ƙoƙarin yi yanzu shine muna creating El-Amin 2, muna ce mashi El-Amin 2, shine ƙaramin team ɗin kenan da zai shiga ƙaramin kofuna, kuma muna ɗaukan yara dai da muka san suna da ƙoƙari wurin wasan, muna sa su suna zuwa wurare daban daban.
Ok, ok. Tim ɗin, eh, wanda, eh, eh,
To a irin waɗannan team ɗin ne za su samu shiga.
ok.
Kafin su samu shiga sai an tabbatar na ɗaya sun ƙware a harkar iya hawan doki shi kan shi ma tukuna, kuma suna da club.
Mm. Hawan dokin shi kanshi. Eh, gaskiya ne.
Kuma club ɗin nan ya kamata a ce ya zama Kaduna Polo Club because nan ne tushen El-Amin team ɗin.
Ok. Eh, gaskiya ne.
So dole shi wanda yake da sha'awa ya je ya registering a Kaduna Polo Club, daga nan kuma a gwada ya hawan shi yake.
Eh,
In an gan nagartan shi yayi daidai sai a sa shi a team ɗin.
eh, gaskiya ne. Nagartan shi. Eh, idan kuma bai daidai ba sai a ba shawara ace to ya koma ƙwallon ƙafa ko ya tafi wani abu daban.
Eh, sai dai a ba shi shawara ya ta training, eh, ya ta training haka.
Gaskiya ne. Masu kallon mu, kuna ganin yadda hira take kasancewa da jaruminmu na wannan satin, ko kuma in ce wannan jarumi ne na shekara gaba ɗaya ba wannan sati ba.
Na'am.
A matsayinka na ɗan wasan polo, idan wasan dokinka, tunda na ga yawanci masu mahaya wasan polo ɗin da dokinsu.
Mm.
A matsayinka na ɗan wasan polo, kowane doki za ka hau ka sarrafa shi ne ko kuma a'a in za ka yi wasa misali a Kaduna daga Abuja, za a ɗauki dokin ne a kai shi Kaduna, ko kuma a'a in akwai irin dokin da kake hawa za ka iya sarrafa shi kamar kowanne?
Haka ne. Mm. Abin da muke yi shine in dai za mu yi wasa a Nigeria ko kamar a ce Ghana, yawancin dawakinmu ne muke ɗauka daga Kaduna mu kai su inda za mu yi wasa.
Eh, eh,
Ko za mu je Kano, Abuja ko za mu je Ghana mu yi wasa.
eh, eh,
Sa su muke a trailer sai a kai su wuraren. A nan kuma sai muyi wasa da su. Babu yadda zai yi mu yi amfani da waƴansu dawaki a can saboda na ɗaya ba mu san yadda dawakin suke ba.
eh, eh.
Na biyu sai an ba da lokaci ma kafin ma mu fara sabawa da su and ba mu san condition ɗinsu ba.
Kun saba, eh,
So da wahala dai a ɗauki wani doki da ba ka sani ba ka sa shi cikin wasa kuma ka yi tsammanin za ka yi nasara.
gaskiya ne.
Ba zai yiwu ba.
Eh, gaskiya ne. To ya kuke yallaɓai sa wajen fita misali kamar Malaysia da kuka je da su Dubai?
Eh.
Shi ma ɗaukan jirgin ake fita da shi ko kuma a'a za ku je ne a samo ku doki sai kun saba da shi kafin a yi wasan?
To a can tunda international competition ne su ke ba mu dawakin.
Eh, ok.
Akwai coaches ɗinmu da za su je kafin mu mu iso 'yan wasa su zauna da su su ce masu ga irin dawakin da ake nema ma team ɗin.
Eh, ake buƙata, eh, eh,
Based on that kuma mu za mu je ko da sati ɗaya ne kafin a fara wannan competition mu zaɓi dawakin da muka gan ya dace da mu sai mu shiga competition ɗin.
kafin, eh, eh,
So da wahala mu ɗauki dawakinmu daga Nigeria mu kai su wani ƙasa daban saboda shirye-shiryen yadda za a sa su a jirgi da su custom ne da sauransu.
gaskiya ne. Eh, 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 gaskiya ne, eh, gaskiya ne.
Sha'anin da wahala ƙwarai.
Gaskiya.
Matsayinka na madubi, tunda da yawa yanzu mutane da yawa kalamanka za su iya canza ɗabi'un yara, musamman yara, daga na banza zuwa na abun nan. Wani kira kake da shi ko saƙo a gare su na rungumar harkar wasanni da kuma harkar karatu maimakon zaman banza da shaye-shaye da sace-sace da yara suke yi?
Na'am. To alhamdulillah, kiran da zan musu shine na ɗaya, yadda kullum nake bayani akai, kullum ko ina na je sai na faɗa, shine yaro matashi ya tsaya ya dubi wani irin abu yake buƙata daga harkar rayuwar shi. Babu yadda za a ce za ka yi nasara ko za ka yi wani abun muhimmin abu ba ka yi karatu ba. Babu yadda za a yi shi ma haka ka ce wai za ka yi wani abun muhimmin abu ko kuma ka yi nasara harkar business ɗinka in kana shaye-shaye ko kuma kana zaman banza ba ka jin maganar iyayenka. To zan ba da misali da mu a Elamin Polo Team, abin da mu muka yi. Da na ɗauki kamar Bello Buba misali, lokacin yana ma wani wasa sai muka shiga contract da shi. To a lokacin ya aka yi ya gina kanshi, yau Allah ya ba shi nasarar sanin wasa da iya wasa da farin jini ma a harkar wasan polo. Duk inda ya je a faɗin Najeriya ko a faɗin duniya ma an san da shi saboda ya ƙware ƙwarai da gaske a wannan wasan. To me yayi? Gashi mai iyali ne, amma duk da haka sai ya samu wani wasa polo, ya samu maigida da zai kula da shi. Daga nan yana samun hanyar cin abinci, yana ba iyalin shi, shi kuma yana ƙaruwa ta harkar rayuwar shi. To ka ga in yaranmu za su natsu su duba irin tarihin Bello Buba ko shi Ibrahim Muhammad, su ga a to in waɗannan mutanen sun kai ga haka, ai ni ma zan iya ƙoƙari in yi haƙuri in samu wanda zai coaching ɗina ya zama maigidana ko a harkar football ɗin ne ko kuma wani irin wasa dai, shi ma a hankali a hankali har ya zo ya gina rayuwar shi ta wannan wasan. To na ɗaya kenan na wurin harkar wasa kenan. Na wurin kawai rayuwar yau da kullum, yawancin yaranmu abin da na kula da shi is ba sa son karatu, ba sa son wani abu da ya shafi wahala. Sai dai su zauna su ta yawon siyasa, su samu kuɗi suna shaye-shaye da kuɗin. Ba za su yi tunanin to menene zan yi amfani da ko da ma na samu kuɗi yau, ya zan yi amfani da wannan kuɗin in samu ƙaruwa ta harkar rayuwana. Ba wannan tunanin. To saƙon da zan ba su shine su duba gaba menene suke buƙata da rayuwarsu. In sun ga wannan shaye-shayen shine zai kai su ga nasara, ni ina gaya musu cewa ba zai kai su ga nasara ba. Saboda mun gan yara da dama Allah ya ba su wani baiwa, amma saboda shaye-shaye ka gan a kan tafiyan sai suka samu matsala. Yau na ba ku misali Bello Buba, Ibrahim Muhammad, su waɗannan misalan real abu ne da za ka iya zuwa wurinsu ka zauna da su ka tambaye su ya rayuwarsu yake shekara 20 baya, yanzu yau ya rayuwarsu yake. Wannan wasan ya ɗauke musu hankali gaba ɗaya daga wani abu da bai kamata a ce ana yi a cikin gari ba, kamar yawon banza da sauransu. Su zo da yamma su yi mana wasa, su samu kuɗin da za su samu su je su kai ma iyalansu. Daga nan ma suna ɗan sana'o'insu, suna ɗan samun kuɗi daga wannan. Kuma a polo ma in ka duba akwai manya-manya da suka yi wannan, kamar Dawule Baba yanzu. Shi ma babban ɗan wasa ne, an san da shi, amma ka gan yadda ya canza rayuwar shi ta harkar polo. Da ya fara ɗan wasa ne, yana ma Usman Ɗantata marigayi wasa. Yau ga shi ya kafa nashi team ɗin, ga shi har ɗan shi ma yana wasa. To daga harkar polo ya samu ma yana biyan kuɗin makarantar ɗan shi. Daga nan sai ya koma sai da doki. Daga nan kuma ya koma yana coaching mutane yadda za su yi polo. To ka ga polo ma ya taimaka mashi ƙwarai da gaske. So akwai irinsu da dama kusan 20, 30 da za ka iya ɗauka a misalin sun fara ba su da komai. Yau ga shi kuma ta harkar polo ga abin da Allah ya yi suka samu. To message ɗin kenan, su yi haƙuri, su yi karatu. In ma ba za su iya karatun ba, su nemi wani abu da Allah ya ba su baiwa a kai. In ƙwallon ƙafa ne ko ma mene ne, su je su yi shi har sai sun ƙure a wannan abun, har sai sun sa wannan abun ya zama hanyar cin abincinsu. Su fita harkar banza, zaman banza. Shawarar da zan ba su kenan.
A masu kallon mu, kun ga yadda hira ta kasance tsakanina da jaruminmu na wannan satin, ko kuma in ce na wannan shekaran baki ɗaya. Da fatan hirar da muka yi ta amfani musamman matasa 'yan uwana. Domin matasa ne kullum suke shiga cikin harkan daba. Su suke shiga harkan abubuwa da yawa wanda bai kamata ba. Kuma yadda muka hira da shi a yanzu, kun ji yadda ya kira, ya ce a rungumi karatu kuma sannan a rungumi harkan wasanni. Saboda wasannin nan idan ka je ka yi ka gaji, in ka je makaranta ka dawo hutawa za ka yi ka bacci bayan ka yi sallah ko ka ci abinci da sauransu. Da fatan an ilimantu kuma an nishaɗantu da wannan shiri namu. Sai sati na gaba insha Allahu inda za ku ƙara gani na da wani jarumin in Allah ya yarda.